'Yan mata dai suna yin abubuwa musamman a social media ba tare da sun yi tunanin abin da wannan abu zai janyo musu a nan gaba ba. Wannan shine yanda a jihar Imo wani aure ya mutu har lahira. A daidai lokacin kuwa da ake tsaka da biki, yayin da mijin ya ga hoton bidiyo na amaryar da zai aura suna zaman shaye-shaye tare da ƙawayenta. Wannan lamari dai ya tayar da hazo musamman a jihar ta Imo, inda wannan ango a take ya ce ya janye wannan aure nasa. Wannan dai izina ne tare da kuma gargaɗi ga mata waɗanda suke yin abubuwa kai tsaye ba tare da sun yi tunanin abin da zai zo ya faru a nan gaba ba. Ta hanyar nuna rashin ɗa'a, fitsara da kuma yin raye-raye a kafafen sada zumunta na zamani, don su sani cewa irin waɗannan abu na iya kawo musu tangarɗa a rayuwarsu ko nan gaba. Misalin wannan abu dai da ya faru da wannan amarya a jihar Imo yana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda za su zama izina ga mata. Al'umma da dama dai sun ci gaba da jajantawa wannan amarya irin wannan abu da ya faru da ita, wasu kuma suna ganin wannan abu ba wani abin jajantawa ba ne domin ita ta jawa kanta.